Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Sai ido da take bin waje guda da kallo kawai. Cikin sauri suka nufi ɗakin Inna Huraira. Banda addu'ar Allah ya sa burinsa ya cika, babu abin da Malam Umaru yake yi. Yayin da shi ma a nashi ɓangaren Malam Shehu Mai Tawada fatansa mara lafiyar ta kasance irin tasa, yanda zai ce a kai masa ita gidansa ya yi mata maganin a can. Gaba ɗaya Huraira ta shiga cikin mawuyacin halin yin arbarta da wannan mummunar halitta, wanda tunda take gane-ganenta ba ta taɓa ganin irin wannan mummunar halittar ba. Buɗe baki ta yi da nufin kwartsa ihu, sai ga wani ƙaton hannu ya yi fitar ɓargo daga cikin bakin halittar ya nufi Huraira, ya doɗe mata baki gum. Wata narkekiyar halitta ce mai manyan kawuna sama da 10, kanta guda ɗaya ne amma ya cika ɗakin. Wata narkekiyar halitta ce mai manyan kunnuwa sama da 10, kanta guda ɗaya ne amma ya cika ɗakin. Ga wani irin idanuwa masu kama da idanun damisar dawa, irin wadda ke jin yunwa ta ga nama. Cikin kumatunta kuwa sun tsage, wasu tafka-tafkan manyan tsutsotsi na fitowa suna shigewa cikin bakinta, tana taunewa. Gaba ɗaya jikinta wani irin gashi ne mara kyan gani, ta zazzaro harshe waje, wasu allurai sun fito saman harshen kamar an dasa su. Haƙoranta wasu irin jajaye, ga su da mugun tsini tamkar bakin mashi. Madadin gashi ita kanta wani tafka-tafkan manyan macizai ne saman kan ƙato, kan nata sai motsi suke, suna buɗe kawunansu. Ga wasu manyan hannuwa sun kai bakwai, kowanne da akaifar da ta yi tsayi na ban mamaki. Cikin wata ƙatuwar murya ta daka ma Huraira tsawa. "Uban wa ya ce ki ɓata min aiki?" Sautin muryarta ya sa Huraira sulalewa a sume a gun. Ita kuma ta zama hayaƙi ta shige cikin jikin Huraira. Nan take Huraira ta ɓingire a gun ta ci gaba da sheƙa barci mai nauyi. Malam Mai Tawada shi ne kan gaba gun shiga ɗakin, musamman da ya ji tsit ko irin ɗan kururuwan nan ba ta yi. Sai ya ji a ransa yau ko shakka zai samu ta sauyawa yau, don haka ya juya ya kalle su ya ce, "Ku dakata daga nan, ni zan duba ta, kun san irin waɗancan shaiɗanun ba su son mutane a gunsu, don Allah ku yi zamanku a can." Ya nuna ƙofar ɗakin su Bilkisu. "Ku yi ta addu'a kuna ƙarawa, ni zan shiga na yi musu aikin gaggawa." Ya shige cikin ɗakin, har da su gyara labule. Malam Umaru ya yi kamar zai bi shi cikin ɗakin, ai da sauri Mai Tawada ya ce, "A'a malam, koma can kai ma, don aikin ba na wasa ba ne." Shi kam Malam Umaru banda dariya ƙasan ransa ba abin da yake, musamman da ya ga sai wani zumuɗi yake yi. Don haka ya ce, Wai da tare maka hanyar zan kada ka rugo, ka san aljanu da tsoron irin ku ai." Hakan ya sa Mai Tawada ya ce, "An yi haka fa, to ka ja mana ƙofar kada su ruga a rasa mai kamo su kam." Cikin matuƙar farin ciki Malam Umaru ya ja ƙofar ya rufe gam da su rataye ɗan mukullin da ke jikin ƙofar. Hakan ya sa Bilkisu yin magana cikin alamar rashin yarda da abin da ke faruwa. Na rufe Inna tare da wani cikin ɗakin su kaɗai. Malam Umaru ya dube ta ya ɓata rai sosai ya ce, "Don gidanku Bilkisu, ke za ki gaya min abin da ya kamata mu yi ne? To bari ki ji gaskiyar magana, ana fara mata ruƙiyya ta ɓalle ta ruga. Duk cikin unguwar nan ba mai iya kamo ta." Jin hakan ya sa ta yi tsit ta shige ɗakinsu tana share hawaye kawai. Malam Umaru ya dubi bayanta ya ce, "Ka ga ja'irar yarinya na neman ta rusa min duk wani bajet." Ya cije leɓe ya sake gyara kwaɗon.
Ya koma gun yaran Malam Shehu Mai Tawada ya zauna yana addu'ar Allah ya sa yau Mai Tawada ya gane kuransa. Cikin ɗaki kuwa Malam Shehu na shiga ya iske Inna Huraira sai sheƙa barci take, ba wani alamar tana iya gane wanda ke kanta. Ya sa ya fara lashe baki yana jin yau ranarsa ce, tabbas zai samu abin da ya sama jikinta kafin ta farka daga barcin nan, don haka bai tsaya jiran komai ba. Ya isa gabanta ya tsuguna yana ƙare mata kallon ƙurilla, irin wanda ko maye bai ma wanda yake hari kai tsaye. A hankali ya sa hannunsa ya cire hannunta da ya kare mata fuska, wani matsiyacin shauƙi ya ƙara kama sa ganin ta fes da ita. Kai tsaye tunano wani Indian fim ya yi wanda ya ga wani tsoho kamar sa na sumbatar wata mace. Sai ya ji abin ya burge sa, so yake kawai ya gwada a kan Huraira da ke baje ƙasa sai barci take abinta. Gaba ɗaya Bariratul Azzam ta gama fusata da lamarin malamin, domin a rayuwarta ta tsani tana jikin bil'adama a zo a ce za a ba ta umarni, to tabbas za ta jigata kowaye, don haka ta yi lif daga gudun don haka ta yi lif don haka ta yi lif ta ga gudun ruwan Malam Shehu a yau. Shi kam Malam Shehu a hankali ya tsuguna yana tuno fim ɗin yana murmushi, ya nufi bakin Huraira da bakinsa wai shi ma kiss zai mata. Sai dai yana zuwa gab da bakin ya ji wani matsiyacin zafi na fitowa daga fuskarta yana bugar fuskar shi kai tsaye wanda bai da maraba da zafin wuta. Sai ya ɗago yana dubanta da alamar mamaki domin bai taɓa ganin inda kai ke fidda hucin zafi ba duk ciwon da yake yi sai yau. Don ya tabbatar sai ya taɓa jikinta, nan kuma ya ji sanyi ƙalau ba wani alamar zafi. Dariya ya kwashe da ita yana ganin ko shakka babu ita nata aljanun iyakar kanta suke, don haka ba ruwansa da wani kai yanzu. To ai dama jikin ya fi kan daɗi lamarin da To ai dama jikin ya fi kan daɗin sha'ani, don haka ya miƙe tsaye ya cire rawaninsa, ya cire rigar, ya kwance wandonsa yana cewa a ransa kawai na afka na yi abin da zan yi tun kafin lokaci ya ƙure min. Huraira ta yi wata uwar ƙara ta miƙe zaune tana zare idanuwa kamar na mujiya. Duk sun fito sun yi ƙuru-ƙuru, sai wani hayaƙi ke fitowa daga cikinsu ba kyan gani. Gaba ɗaya ta juye kamannin fuskarta zuwa na wata halitta da ba ta yi kama da ta mutane ba. Tun da ta yi ihun nan jikin Malam Shehu ya ɗan yi sanyi, domin bai taɓa samun mai larurar da ta yi ihu mai ƙarfi da amsa amo wannan ihun ba. Amma da ya tuna abin da yake hari sai ya ji ya samu damar da zai amfani da ita ya fake ya yi ta ruƙunƙume ta har dai ya samu ya samu damar biyan buƙatarsa. Ai dan Hausa ba gwari ba ne ba. Ko da ya gama wannan tunanin bai jira komai ba, ya daka tsalle ya afka jikinta wai kar ta gudu yana ihun cewa Malam ku rufe ƙofar da kyau kar ta fito. Wannan nata matsiyatan mahaukata ne. Sai na ci ubansu yau, sai na ladabtar da su na ƙona tsinannu. Ai sun haɗu da gamansu yau, ko ni ko su ai. Shi kam Malam Umaru ai sai ya ida datse ɗakin ya ruga gun yaran malam yana kun gani gara da na rufe su ko. Su dai jinsa kawai suke amma sun san halin malamin nasu sarai, bai da gemu ko kaɗan. Allah dai ya sa ya gane ba kyau laluben matan mutane da 'ya'yan mutane ya daina kawai. Ya dage iya ƙarfinsa ya rungume ta, sai wani nishi yake mai nuna wata alamar ta alamar ya fara antayawa cikin shauƙi. Ya ji wani ƙaton lamari na ratsa shi. Ya ji wani baƙon lamari na ratsa shi ta ko'ina, wanda bai san lokacin da ya fara ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga gare ta ba, amma ina ya kasa. Kamar danƙo haka ya ji jikinsa ya manne jikin matar, wani irin zafi ke fitowa daga jikinta yana ratsa shi. Gashi tamkar an tsira masa allura a cikin jikinsa haka yake ji.
Bai san lokacin da ya fara kokawar ture ta ba, amma ba halin hakan don gaba ɗaya ya kasa ture ta ma. Don haka ya ɗago ya kalli fuskarta, ai bai san sanda ya wage ƙaton bakinsa ba yana ihu, "Ku zo ku raba mu don Allah, na shige su ni Mai Tawada. Yau ga ni ga aljana muna kokawar gaske." A waje kuwa banda tashin karatun Mai Tawada babu abin da ake ji, wanda hakan ya sa Malam Umaru ya fara jin haushi, don ba tantama ya san ya sha tun da yake karatun can. Jin karatun ya sa Bilkisu a nutsuwa har ita ma ta fara jan carbinta tana lazumi. Kallon yadda fuskarta ta koma kawai yake, ashe aljana ce daman zaune a cikin gidan don iskanci Malam Umaru ya kira sa. Ji yayi ta ɗaga shi sama ta wurgas kansa ya bugi bango, ta nuna shi da ƙaramin yatsanta, sai ga shi wani kan maciji ya fito ya nufi inda yake kwance. Ai bai san sanda ya yunƙura ya tashi ba ya nufi ƙofar ɗakin yana ihu, "Ku buɗe kar ta kashe ni, don Allah na tuba na bi ku." Sai ga alama su muryar Huraira suke ji tana cewa, "Sai mun kai ta daji ko da wa kake taƙama yau malam." Ai da gudu suka je suka rufe ƙofar shigowa gidan don kar ma tsautsayi ya sa su ɓalle ta ɗakin su yi waje kamar yadda suke cewa. Aljana Bariratul Azzam ya kalle sa ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya, wadda iska ya fito ya haifar da ƙaramar guguwa a gun. Sai ɗakin ya yi uban duhu yanda ko tafin hannunsa ya ɗaga bai iya ganin tafin hannun. Ya ɗago kansa ya kalli inda yake tunanin aljanar na gun. Ya ga wasu irin idanuwa manya masu girma da faɗi guda uku, kowanne da irin kalarsa ba kyan gani. Cikin duhun dai yake ganin yadda idanun ke jujjuyawa kamar majaujawa, ido ɗaya hawayen jini yake fesowa tamkar yayyafin ruwan sama, ɗaya kuma wani baƙin ruwa ne mai kama da ruwan kwata yake ɓulɓulowa ba ƙaƙƙautawa. Ɗayan kuwa yana iya gane yadda yake galla masa wata uwar harara kamar maƙiyi ya yi arba da maƙiyinsa, ko kuma kishiya ta ga shigar kishiyarta ɗakin mai gidansu. Gaba ɗaya Malam Mai Tawada ya ɗimauce, ya fara fita hayyacinsa. Bai taɓa ganin bala'i da masifa irin wannan ba. Kai shi duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana iƙirarin cire aljanu, bai taɓa katari da irin wannan musibar ba. Gaba ɗaya ya kasa karanto ko da kalma guda ce daga cikin ayoyin neman tsari, sai mazari da karkarwa da jikinsa ke yi baki ɗaya. Yana cikin wannan halin ne ya ga ɗakin yana washewa, haske ya bayyana, ya yi arba da wata gabjejiyar halitta wadda bai taɓa ganin irinta ba ko a cikin irin fina-finai na ban tsoro da yake gani da jin labari. Da kansa ya ji ina ma ya sume a gun, tabbas da ya huta da ganin wannan bala'i mai neman haukatar da shi. A hankali halittar ta fara rikiɗewa tana komawa siffar ƙaton dodon aljani, wanda ke da ƙahuna uku a kai, idanu uku, hanci uku, kawunansa uku, ga wani baƙin jini da ke fitowa daga idanunsa, yana zuro harshe yana lashewa. Gaba ɗaya jikinsa babu fata sai zallar naman kawai kake gani, jawur ba kyan gani. Bindinsa uku, ɗaya a baya, ɗaya a gabansa, ɗaya a tsakiyar kansa, bayan ƙahonsa na tsakiyar kai. Jini sai zuba yake tamkar an yanka dabba, amma jinin baƙi wuluk, ba wani alamar ja a jikinsa. Cikin razana Malam Shehu ya rintse idanunsa yana fatan daman ya sume aljanin ya ƙyale sa. Sai jin wata zazzaƙar murya ya yi tana kiran sunansa cikin salon soyayya da shauƙi. Buɗe ido ya yi ya ga daga ina wannan muryar ke fitowa. Ya yi arba da wata kafceciyar mata gaban dodon, tana riƙe da bindinsa tana wani rausaya tana jujjuyawa kamar tarwaɗa. Kallon fuskarta ya yi ya ga gaba ɗaya idonta guda ne, kumatunta manya-manya, hancinta ƙaton gaske, amma a taɓe yake ba kyan gani. Idonta ya sake kallo ya gani kamar jan gauta, ga wani gashi da ya yi cirko-cirko a tsakiyar kanta. Ba kyan gani sai wani hayaƙi ke fitowa daga cikinsa tamkar ana hura wuta a cikinsa da ɗanyen ice. Kawai ji ya yi ta fisgo sa ta manna da jikinta tana wanƙale bakinta da ba komai ciki illa manyan kunamu.
Sun tada ƙarinsu sama. Ihu ya zunduma yana neman taimako a buɗe ƙofa kar su kashe shi. Sun ƙara yawa amma a banza babu mai jinsa balle ya san me yake faɗi ma. Duk yanda ya so ya rufe bakinsa bai iyawa, yana ji yana gani mummunar aljanar nan ta haɗe bakinsu waje guda. Wani masifaffen zafi ya dinga ziyartar ƙwaƙwalwar shi. Nan take ya yi ihu ya silale a sume. Bakinsa da fuskarsa sun kumbura, sun haye kamar kwaɓin fanken kasuwa. Cikin dariyar mugunta aljana Bariratul Azzam ta dubi ƙaton dodon kawai suka koma hayaƙi suka ɓace. Ɗakin ya yi duhu mai ban tsoro na ɗan wani lokaci sai kuma ya washe sai ga su a siffar mutane, mace da namiji ɗauke da manyan bulalai. Kai tsaye suka fara zuba ma Malam Shehu, ai kawai ganinsa yayi yana ihu, yana kiran sunayen duk wanda Allah ya sa ya faɗo masa a zo a cece sa. Duk inda bulalar ta sauka gun ke darewa ya tsage, jini ya yi tsirtuwa. Kafin ka ce Malam Shehu gaba ɗaya kamanninsa sun sauya, ya koma kamar wani horo, shi ma don azabar duka da yake ci ba na wasa ba. Sai da kayansa baki ɗaya suka yage, komai ya bayyana fili na jikinsa. Kana suka ɓace lokacin ya yi doguwar suma shi ma. A daidai lokacin ne baban su Bilkisu ya dawo. Yana ta buga ƙofar gidan yana mamakin abin da ya sa aka rufe sa da rana haka. A cikin ransa yake tunanin ko larurar Huraira ya yi nisa ne ya sa aka rufe ƙofar. Yana cikin tunanin ne Malam Umar ya buɗe masa ƙofar. Yana shaida masa abin da suke jiyowa daga cikin ɗakin da ake ma Huraira magani. Tare suka jera suka isa cikin gidan, kai tsaye baban su Bilkisu ɗakin ya nufa. Ya buɗe ya shiga cikin ɗakin da sallama a bakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna aikin me haka ta faru Malam Umaru? Allah ya sa ba ta yi kisan kai ba to. Nan take cikin Malam Umaru ya yamutse jin an ambaci kisan kai. Shi fa ba kisan kai yake so a yi ba, so yake dai a koya ma Malam Shehu hankali ne kawai sakamakon irin ayyukan da yake na zalunci da cin amana. Jin maganar baban su Bilkisu yayi yana cewa ku shigo mun ku gani, ai abin ba na wasa ba ne ba. Da hanzari ya sungumi butar ruwa da ya gani gabansa ya faɗa cikin ɗakin. Sauran yaran mai tawada suka mara masa baya, hankali tashi. Suna shiga Malam Umaru ya fara zuba masa ruwa. Ya ja wata irin ajiyar zuciya numfashinsa ya dawo, amma ba baki sai bin su yake da ido. Kawai yana hawaye cikin ransa banda tsine ma Malam Umaru babu abin da yake yi, domin shi ne munafikin da ya kawo sa inda ake son kashe shi. Allah kawai zai saka masa irin wannan azabar da aka yi masa yau. Ko shakka babu sai ya saki yarinyar Malam Umaru yana komawa gida saboda ubanta mugu ne azzalumi matsiyacin banza, so yayi ya kai sa inda za a kashe shi. Ai ya gane nufinsa yanzu. Bilkisu ce ta shigo tana tambayar ina innarsu. Sai a lokacin aka fara neman Huraira, ba ta ba alamarta a cikin ɗakin. Kuka Bilkisu ta fashe da shi tana kiran sunan innar tasu, amma tsit bata amsa ba. Hakan ya sa babansu ya leƙa ƙarƙashin gado. Sai ga ta male-male tana fidda numfashi da ƙyar. Cikin sauri ya janyo ta yana mata sannu, wanda ita kamar bata ma san abin da ke faruwa ba. Ai Malam Shehu na ganin ta tashi zaune ya miƙe da gudun tsiya. Ya fice ɗakin yana cewa wallahi kuna tare da baƙar aljana. Kun ga tafiyata ne, ba zan zauna ba, ta ida kashe ni. Ai yaran nasa ba su jira komai ba suka mara masa baya suna ihun ga ta nan malam. Ƙara sauri. Shi kanshi Malam Umaru lamarin ya bashi tsoro ainun, domin ya ga yadda kai tsaye aka sauya sirikin nasa kamanni. Ga duk an fasa masa jiki da ganin bulala ce, amma ba bulalar ga bakinsa da ya ga ya yi suntum kamar an gasa biredi. Huraira kam sai kalle-kalle take kamar ta ci babu. Ita ma ga alama bata san me ya faru a gun ba. Amma ganin maƙocinsa a ɗakinta sai ranta ya ɓaci, duk da tsamin da fuskarta ta yi bai hana ta fara Masifa ba, me ya kawo shi har cikin ɗakina? Ta san dai ganin ƙwaf ne ya kawo sa, to wallahi ba da ita ba wannan iskancin, maza ya bar mata ɗaki kafin ta ɗauki mataki. Ai daman neman hanyar fita yake don kada Malam Ahmad ya ga rashin kyautawarsa ya sa tuni bai cika wandonsa da iska ba. Daman da yanzu ya manta ya isa gidan shi. Don haka ya miƙe ba bayanin komai ya fice, ko ta kan takalmansa bai bi ba. Bilkisu gaba ɗaya ta gama ruɗewa kan lamarin innar tasu. Abin nata yayi yawa, don haka ya kamata a yi bincike a kan lamarin. Daidai lokacin ya Malam ya ɓace daga jikin bangon ɗakin, yana jin ciwon yadda Bilkisu ke son ta tona masa asiri, don haka zai sauya wani takun mai ban mamaki da al'ajabi kan lamarin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.